Kamar ƙwanƙwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, matata ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Look Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, za ki ga an sa kama Binga.
Hello yawu, kana ina ne? Saboda Allah, shinkafa da wake na aike ka, ka tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne.
Yo to ko bata da kyau ai daurewa za ka yi, ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti, dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na haɗuwar haka, ashe dama baka so gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari in shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mara kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki ba ne. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta, sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a, dan Allah ku gaya wa Hanan, idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni, wallahi sai na lalata ki. Lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba.
Kul ki nasu, ki tattara kanki guri ɗaya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
To tunda harkar ta fara ba da wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotaining, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abinda na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abinda kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bani ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
BBC.
Na?
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji, kunna mata.
Ni wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam aka ce ka kunna da Allah can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube.
Babbar tawaga, babbar tawaga. Babbar tawaga ita ke haɗa kowa, bako da ɗan gari sai ta shigowa, wanda ke ciki ba zai ke bawa ba, har ma da na waje ba zai ke misali ba. Boyayyen al'amari kullum shi suke ƙudiri, a duk wanda ke tare da su lallai ba daidai yake ba. Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Ni dai na gane kuma kun gane, wannan wayo ne ko kuma cuta ne. Babbar tawaga, babbar tawaga.
Wato shi kanshi mutuncinsa yake karewa, saboda abin da na fahimta shine in har ka mutu yanzu, su kansu sun san cewa babu abin da zai hana ban ɗauki wannan sirrin nasu na kaiwa 'yan sanda da 'yan jarida ba.
Eh, saboda lokacin da ya sa aka kuɓutar da ni ya je zai kashe ni. Kuma wayar da muka yi da ke na sa a speaker cewa na nuna masa da cewa komai yana hannunki. So kin ga duk lokacin da ya kashe ni, ya san cewa ke ba abin da zai hana ki kai wannan wajen 'yan sanda da 'yan jaridu, shi kuma ba wani sanin ki yayi ba.
Anyways, na ji daɗi don ko babu komai yanzu maƙiya ɗaya muke hari. Wato Faruk.
Eh, haka ne. Faruk ne kaɗai matsala, amma kuma Faruk in kin kula ai yaro ne kawai, matsalar shi ne ba zai taɓa iya yin abu shi ɗaya ba ne. Kin fahimta ai.
Shi ma ba matsala ba ne. Za mu ji da shi.
Ta yaya?
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga.
Wai wace ce wannan da har ta tsaya a gabana saboda ta cece rayuwar Jabir?
Wallahi ni kaina na yi mamaki. A iya sani na Jabir ba yadda wata mace da yake mu'amala da ita. Wace ce wannan kuma?
Malik.
Oga.
Wannan yarinyar ko wace ce, zan so ka binciko min ita. Lalle lalle ina son na san ta ko ita wace ce.
Zan yi ƙoƙarin hakan insha Allah.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Babbar tawaga, babbar tawaga.
Ah, yallaɓai, wannan aikin da ka sa ni.
Na'am.
So na faɗa tunani na kuma Sidi Sani yana da hannu dumu-dumu a cikin wannan ɗauke Jabir da aka yi a station ɗin.
Ni kaina gali ina zargin haka, amma akwai wani abu da nake so in gano, shi yasa nake so mu faɗaɗa bincikenmu.
Wa'annan 'yan daban da suka ɗauke Jabir.
Na'am.
To na gan su ido da ido. Sai dai kuma babban matsalar Jabir baya tare da su.
Eh, to ka san dama mugu shi ya san makwancin mugu. Maybe a tsakaninsu su ma ba su yarda da junansu ba.
Sannan kuma ina ta bin diddigin wa'annan yaran, sannan su kuma suna ta bin diddigin Jabir. Ina tunanin akwai wata tsama mai ƙarfi da take tsakaninsu.
Ba tunani kake ba ma akwai. Saboda shi Sidi Sani ba saboda Allah ya sa aka kwato Jabir daga hannunmu ba. An kwato Jabir ne saboda yana tsoro kar Jabir ya tona mar asiri.
Murtala, A 'yan kwanakin nan Gari ba shi da wani takamaiman lokacin fita, yana iya fita ko da yaushe duk sanda ya ga dama. Kaga kenan tun da ya kasance haka ban san lokacin da zai fita ban kuma san lokacin da zai dawo. Balle in san lokacin da za mu saci jiki mu tafi wurin 'yan sandan nan.
Ke Suwaiba, na fuskanci duk wasu ƙananan matsaloli a wannan abin da ya shafe mu su kike kawowa, ba ma kya faɗar manya-manyan matsalolin.
To wace ce babban matsalar?
Kar ki manta fa, a division ɗin fa da Gali yake aiki fa, a nan detective ɗin yake wanda muke zuwa sa hannu gurinsa, kuma mai gidan Gali ne, ko da yaushe suna tare. Wani lokaci ne da za mu je mu yi katari ba sa tare har mu samu mu sa hannun ba tare da ya gan mu ba?
To ai sanin cewa Gali a wannan division ɗin yake, wannan yasa kaga bana yadda mu je sai na tabbatar da baya division ɗin kuma sannan baya gida sai mu saci jiki mu je.
To shikenan, yanzu kin ce baki san takamaiman lokacin fitarsa ba, baki san lokacin dawowansa ba. Kamar wani lokaci ne kike ganin yayi daidai da irin abin da ya dace ko da lokacin da ya kamata mu yi abin da ya kamata mu yi?
Ni dai yanzu ma matsala ta guda ɗaya ne, wannan ɗan sandan yayi haƙuri ya ƙyale mu haka mana, tunda mun je ba so ɗaya ba mun je ba so biyu ba, kamata yayi haƙuri ya ƙyale mu.
Gaskiya ni kawai zan je in same shi, in ma kuɗi ne zan bashi ya rufe wannan kes ɗin dan Allah ya rabu da mu.
Gaskiya kai hakan tunda ɗan sanda ne, wala Allah idan ka yi mai tayi ya ansa.
Da ganinsa zai yi taurin kai ne, shi yasa kika ga kullum yana fama da suit guda ɗaya tun da muka san shi da ita muke ganinsa, saboda wai shi na Allah ne. Haba.
To yanzu dai mu je.
Je kawai.
Malik, na san ka binciko mana labarin Ramla.
Faruk, na binciko labarinta saboda yarinya a area da take sananna ce sosai.
Ina sauraron ka.
Tana da mugun son kuɗi, sannan a makaranta tana da ƙoƙari don ita take ɗauka na ɗaya. So amma ita ta fi son ta samu kuɗin, ba karatun ne a gabanta ba, ta fi son ta samu kuɗin ta more rayuwanta.
Gaskiya ne, daga ganinta da kuma yadda na ji labarinta, na san tana da ƙwaƙwalwa.
So iyayenta talakawa ne sosai, kuma a ghetto area take. Ramla ba ta kula wani namiji, saurayi ɗaya ne take kulawa kuma tana bala'in son shi, sunan shi Usman.
Ramlat, lafiya na ga kin fito ranki a ɓace kamar baki farin ciki da zuwa na ba?
Wallahi lafiya ƙalau Usman. Akwai abin da yake ɗan damuna ne.
Subhanallahi, menene yake damun ki? Har ya me da ke haka? Ban ji daɗi ba gaskiya.
Usman, na Allah ka bani na ji da abin da nake ji.
Haba Ramlat, bai kamata ki min haka ba. Ya kamata ki yi ƙoƙari ki sanar da ni damuwarki ko zan samu sanyi a cikin zuciyata, sannan kuma in ga yadda zan yi magance miki ita.
Usman, wannan ba kalan damuwarka ba ce. Ka bari idan kalar damuwarka ta zo na yi alƙawarin zan gaya maka.
Shi kenan, na yadda. Baki ɗauke ni da muhimmanci ba, baki ɗauke ni da daraja ba, kuma baki da cewa ina son ki da gaske ba. Idan da haka ne, wannan damuwar taki da kike ɓoyewa, da za ki daure ki sanar da ni, ni kuma Usman da zan baki mamaki, domin na miki alƙawari duk girmanta zan kawo miki da ita.
Shikenan. Tunda ka yi alƙawari. Dama wata ƙawata ce ta sai mota. Kuma duk duniya kowa ya san cewa ina dabi da ita. Shine ta sai mota kuma ta je ta yi posting a online. Tana ta min gori tana min habaici. Shi yasa ni ma na ce nan da kwana 3 zan mallaki tawa mota.
Ramlat, mota fa kike magana? Lalle kin cika kwarkwar sino. In ban da abinki, ke kin sani, ni na sani. Ni da ke gaba ɗaya ba mu da ko sisin da za mu iya mallakar mota. Ke ko tayar mota ba mu da kuɗin da za mu iya saya. To ta yaya kike tunanin za ki samu kuɗin sayan mota nan da kwana 3?
Usman, yanda abubuwa suke baka wahala, ni ba sa bani wahala haka.
Na'am.
Duk abin da na sa raina ina so, sai na same shi.
Kina so ki ce mun kina da hanyar da za ki samu kuɗin nan da kwana 3 ki mallaki mota?
Ƙwarai kuwa.
To ta wace hanya kike tunanin za ki samu wannan kuɗin?
Ko ta halin ƙaƙa.
Hmm?
Mu je ko?
Ina za mu je?
Joint mana. Tun kafin ka zo nake ta sha'awar pizza da shawarma. Tun daga gashi ka zuwa sai mu tafi tare ba.
Kai, Ramlat, wai ke me yasa ba ki rabo da dole sai an je gurin da za a kashe kuɗi ne?
Kaga malam, ba fa cewa nayi zan ɗora maka wahalan kaina ba. Kaga. Da kuɗi dankara a cikin jakana. Ka gani? Da haka kawai mu je mu kashe kuɗinmu mu ji daɗin rayuwarmu.
Da ban haɗu da ke ba da ban san yadda zan yi da rayuwata ba.
Da kana can kana wannan sana'ar taka ta wahala wanda da ƙyar na raba ka da ita.
Na ji. Amma ai hankali na kuma kwance yake lokacin da nake sana'ata ta gyaran waya.
Wai ka ji fa, wai waya. Gaba ɗaya kai ƙaramin tunani ne da kai. Ta yawa wa'innan ƙananan sana'o'in zai sa mutum ya kuɗi?
Ke kika damu da cewa dole sai an yi kuɗi sannan za a ji daɗin rayuwa. Kin gani nan ƙaramar sana'ar da bata kai ta kawo ba ni in dai za ta rufa min asiri to ta ishe ni rayuwa.
Usman, ka san wani abu?
A'a.
Ni kaina wani lokacin ina zama in yi tunani, wai me yasa nake son ka haka da yawa? Saboda kai gaba ɗaya baka so a ci gaba. Dan Allah ka canza tunanin nan haka nan.
Kin ga ni ba wannan maganganun sun ishe ni. Yanzu za mu je inda kika ce za mu je ɗin ko kuma ni in tafiya ta saboda ana jira na a gida.
Kai gaba ɗayan ka ba kai ba.
Ramlat.
Wata rana aka waye gari mahaifiyar Ramlat ta rasu. Sai mahaifinta ya auro wata matar. So da ya auro wata matar, gaskiya ba sa jituwa kwata-kwata da Ramlat. Kullum rigima suke yi. Sai wata rana babu kowa a gidan. Kawai sai suka yi ta rigima da ita da Ramlat da matar baban. Kawai Ramlat sai ta jefa ta rijiya. To lokacin da za ta jefa ta rijiya, kawai mutane suna zuwa suka tsamo ta, sai suka ɗauko ta ta karya wuya ta mutu. Shine 'yan sanda suka zo gidan suka kama Ramlat, da suka kama ta shine aka tafi da ita. Cikin samarin da Ramlat take soyayya da su, so akwai wani wanda yake da ruwa da tsaki a gwamnati. Sai da ya shiga ya fita ya tabbatar da Ramlat ta fito daga kurkuku. So bayan ta fito kuma sai ta kasa komawa gida saboda tana gudun tsangwama. Kawai wajen yawace yawacenta sai ta haɗu da Jabir, shine suka fara soyayya.
A wannan labarin da ka bani, idan har Ramla ba ta da wani target, babu yadda za a yi ta nuna wa Jabir soyayya don Allah. Saboda a yadda ka bani labarinta, mace ce mai son kuɗi, so babu dalilin da zai sa ta yi masa wannan halaccin.
Mutum ɗaya kawai take so, shine Usman. So idan ka kashe Usman, to na tabbata Ramlat za ta shiga tashin hankali mafi muni.
Haka ne, to amma in har ba ta da wani target kuma ba ta son shi tsakani da Allah, menene dalilin da ya sa lokacin da na yi yunƙurin kashe shi ta yi maza ta shiga gabana saboda ta fanshi rayuwarta da tasa?
Yanzu shine abin da za mu yi ƙoƙarin ganowa kafin mu kau da shi Jabir ɗin. Saboda wannan yarinya akwai wani abu tattare da ita.
Dole za mu yi ƙoƙari mu gano ko ma menene.
Babbar tawaga, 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 babbar tawaga. Mai babbar tawaga, mai babbar tawaga. Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura. Da an zo gefen tarbiya ba ki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira.
Kwana 7 da za mu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙata shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu, waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya ta. Kwana Bakwai.
Malam, waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin: Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga, me babbar tawaga, me babbar tawaga.
Amin wa alaikum salam. Ku kuma fa su waye?
Barka da aiki, yallaɓai.
Yawa, barkanmu ne.
Sannu da aiki, yallaɓai.
Yawa, sannu.
Yallaɓai, ai mu ne wanda muke zuwa sa hannun nan.
Ok, mata da miji na hotel ko? Za ku iya zama. Gashi ka ɗauka ka sa hannu. Ina an ba ku lokaci da ya kamata ku dinga zuwa kuna sa hannu.
Eh wallahi yallaɓai, an ba mu lokaci da ke kasan ba guri ɗaya muke ba ne, sai mun haɗu sannan muke tahowa.
To bari in ba ku shawara. Me yasa ba za ku dinga haɗuwa kuna zuwa tare ba don gudun kar ku dinga makara?
To a yi dai haƙuri yallaɓai, a ba mu mu sa hannun. Nan gaba za mu yi ƙoƙari mu zo a kan lokaci.
Ina ke kina da miji?
Eh, ina da miji, yallaɓai.
To tunda abin yana ba ku wahala zuwa tare, me yasa mijinki ba zai dinga kawo ki sa hannu sai ku koma ba?
Yallaɓai, ai ni mijina bai ma san da faruwar wannan abun ba. Dan daga ran da ya sani na shiga matsala, dan saki na zai yi.
Kin san da hakan kike cin amanarsa, baki san daraja aure ba?
Ka yi haƙuri yallaɓai, wallahi ni kaina na yi da na sani ne da dama. Daga ran da abun nan ya faru nake da dama har yau, kuma insha Allah ba zan sake ba.
Ka bata ta sa mana. Kana da mata?
A'a yallaɓai, ban dai yi auren ba yanzu da ke ina ƙarasa gini ne.
Ai ka ji irin matsalar taku. Sai ku dinga kambamo ma kanku abin da ba za ku iya ba. Ta yaya za a ce sai ka yi gini za ka yi aure? Kuma gashi ba ku da haƙurin da za ku iya kame kanku.
Yallaɓai, ka san abin ne dai Sai haƙuri.
To shikenan. Yau kun zo kun sa hannu. Yau 3 ga wata, za ku dawo 7 ga wata, wato Monday kenan.
Yallaɓai, wallahi abin ne akwai matsala ga baki ɗayanmu ni da ita muna cikin matsala. Da za ka taimaka mana ko wani abin ne sai mu bayar. A yafe mana a goge sunanmu da Allah.
Me kake nufi? Na ce me kake nufi? Cin hanci za ka bani?
Yallaɓai, ina nufin ko nawa kake so wallahi za mu bayar. In dai za ka rufe kes ɗin nan a goge sunanmu daga nan.
Lallai kai wawa ne. Ina so yau zan nuna maka cewa kana haɗuwa da gurɓatattun 'yan sanda ne wanda kuke ɗaukan cin hanci kuke basu. Bari ka jin gaya maka wani abu ɗaya, yanzu ma zan kulle ka. Kulle ka zan yi a division ɗin nan.
Dan girman Allah yallaɓai, kai haƙuri ka rufa mana asiri.
Shut up! Da Allah yi mun shiru. Abin da nake so da ku yanzu ma sai kun ƙara awa 5 a cikin division ɗin nan kan ku fita. Kuma daga yau kullum ma za ku dinga zuwa kuna sa hannu, ba sai an ɗiban muku wasu ranaku ba. Maganar banza, maganar wofi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan ka ja mana, me kai ka wannan magana? Mun shiga uku. Yalla bai, dan Allah dan Annabi kai taimaka
Sergeant!
Ka rufa mana asiri.
mana. Mun shiga uku.
Ranka ya daɗe, dan Allah ina son daman magana da kai ne.
Ok, ina sauraron ki amma ban san wace ce ke ɗin ba.
Sunana Nuratu.
Wace magana kike so mu yi?
Sweetheart, kana cikin damuwa. Ya kamata ka manta da abubuwan da suke faruwa. Faruk da Honorable Sidi Sani ba abin da suka isa su yi mana.
Gaskiya ba na cikin damuwa. Idan na ce ina cikin damuwa, menene damuwa ta bayan ina da masoyiya kamar ki? Damuwa ta ɗaya dai da take yawan min zillo a zuciyata ita ce a duk lokacin da na tuna zan mutu sai hankalina ya tashi, saboda ba na son in mutu in baki, ban san halin da za ki shiga ba.
Ya kamata ka manta da wannan. Idan ka mutu, ina da hanyoyin da zan samu miliyoyin kuɗi wanda zan yi rayuwata yadda nake so.
Miliyoyin kuɗi. To ta wace hanya kenan?
A wajen Alhaji Lawan da Honorable Sidi Sani.
Alhaji Lawal da Honorable Sidi Sani. Me ya haɗin ki da su da har za su ɗauki maƙudan kuɗi su baki?
Saboda na mallaki sirrikansu a hannuna. Kawo ku zan juya su yadda nake so. Duk abin da nake so, duk kuɗin da nake so za su bani.
Ramlat, kin san abin da kike faɗa kuwa? Me yasa kike cewa zan mutu? Ramlat, to ai ni ba wanda ba mutuwa zai ba, me yasa ma ake danganta mutuwa a kusa da shi?
Za ka mutu, Jabir. Tabbas za ka mutu. Saboda wannan kofin da ka sha abu a ciki. Na shafa maka poison a ciki.
Ni Ramlat?
Ka san an ce mutuwar wani tashin wani. Ka yi haƙuri, Jabir. Na san kana sona. Bai kamata a ce da hannuna na kashe ka ba. Amma ka riga ka nuna min hanyar da zan samu miliyoyin kuɗi. Kuma ni matsalata a rayuwata dama kuɗi ce.
Ramlat! Kin cuce ni Ramlat. Kin ci amana ta Ramlat.
Jabir, duk duniya mutum ɗaya kawai nake so. Usman.
Babbar tawaga, babbar tawaga,
Kamar kwankwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, mata ta ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Luke Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, zaki ga an sa kama Binga.
Hello yawu, kana ina ne? Saboda Allah, shinkafa da wake na aike ka, ta tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne.
Yo to ko bata da kyau ai daurewa za ka yi, ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti, dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na haɗuwar haka, ashe dama baka so gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari in shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mara kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki ba ne. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta, sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a, dan Allah ku gaya wa Hanan, idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni, wallahi sai na lalata ki, lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba.
Kul ki nasu, ki tattara kanki guri ɗaya, ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
To tunda harkar ta fara ba da wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotainment, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abin da na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abin da kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bami ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
BBC.
Na?
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji, kunna mata.
Ni wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam aka ce ka kunna da Allah can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube,